Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai ɗauraya za mu yi tare da yin sharhi da kuma jerin wasanni da za a fafata a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A yayin da tuni dai muka ga jerin wasanni da suka gudana a ranar Talata, mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid ta yi dukan wa na kama tare da caskan shinkafa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a filin wasan ta na Anfield. Kazalika mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ta dangana filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Eintracht Frankfurt ta doke ta da ci 2-0. Yayin da za mu yi ɗauraya dangane da waɗannan jerin wasanni guda biyu. Kazalika kuma za mu yi sharhi dangane da karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, sai karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Porto da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan a wasannin zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda waɗannan jerin wasanni da za a fafata a ranar Laraba shine zai tabbatar da cewa an kammala fafata wasanni zagaye na farko, wasan zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Abubuwa sun ɗauki ɗumi a wannan gasa ko shakka babu tun a makon da ya gabata, tun karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a gasar ta cin kofin zakaru. Yayin da a daidai wannan lokaci kuwa dai, yayin da ake dab da karkare wasannin zagaye na farko, ko shakka babu magoya baya a sassa daban-daban a duniyar ƙwallo za su gaya maka suna jin daɗin yadda wasannin suke tafiya, sakamakon ba ta kashi da ake ci gaba da yi tare da yin kare jini biri jini a sauran jerin wasannin da ake fafatawa a wato wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To mu faro ɗauraya da zamu yi dangane da karawar wasanni da aka yi a gasar ta cin kofin zakaru. Mu fara daga karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Napoli da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Eintracht Frankfurt da aka fafata a ƙasar Jamus. Wasan farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli dai kamar yadda kaji ta ne ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Frankfurt din da ci 2-0, inda ɗan wasan ta ma dai tun kafin ma a je ko ina dan wasa wato Kvaratskhelia ya barin bugun da kai sai mai tsaron gida, yayin da daga baya kuwa ƙungiyar ta Napoli ta dawo cikin wannan wasa ta hannun dan wasan ta na gaba wanda yake kan ganiyansa a daidai wannan lokaci da yake kan daho, yake jan zaransa kuma yake ganin gabansa, Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli tare da Super Eagles ta Najeriya, ya zira ƙwallo ta farko kafin kuma ɗan wasa Giovanni wato Di Lorenzo ya ƙara ƙwallo ta biyu wa ƙungiyar ta Napoli, kuma ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Frankfurt ɗin da ci 2-0. Dan wasa Victor Osimhen da ko shakka babu bayan karkare wannan wasa shine dan wasan da ya mamaye dukkan sassa daban-daban na tattaunawa dangane da wannan karawa. Duba da irin rawar da ɗan wasan ke taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a wannan kakar. Victor Osimhen dai tuni ya zira ƙwallo 20 cikin wasanni 24 da ya fafata a ƙungiyar ta Napoli a wannan kakar. Kuma ko shakka babu wannan bayani kaɗai ya isa tabbatar maka da cewar ɗan wasan yana kan ganiyansa a daidai wannan lokaci. A tarihin Victor Osimhen, a tarihinsa na taka leda ga baki ɗaya, kakar da ya fi taka rawar gani shine kakar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lille wasa, inda a wannan kaka ƙwallo 20 ya zira a kakar gabaki ɗaya. A daidai wannan lokaci da in ka dubi jerin wasanni da aka fafata ma gabaki ɗaya, dan wasan wasanni 24 ya fafata, amma tuni ya zo kan kankan da wannan tarihi da ya kafa na wato wannan kaka shine kakan da ya fi zira ƙwallo, inda a halin yanzu Victor Osimhen yana dab da zarce wannan abu. Kuma in ka duba jerin jadawalin wasanni, Victor Osimhen wasanni takwas kenan a jere a halin yanzu, kama daga gasar cin kofin Serie A da kuma gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai na zira kwallaye, tunda a gasar cin kofin Serie A tuni ya zira kwallaye cikin wasanni bakwai a jere. Gashi yanzu wasa na takwas a gasar ta cin kofin zakaru, Victor Osimhen ya sake taɓa zaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Frankfurt a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Wannan dan wasa dai a iya cewar a daidai wannan gabar, idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli za ta ci gaba da lallaba shi tare da duba lafiyarsa, tunda mun ga a karawar da ta yi wasan ƙarshe a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, dan wasan da ya dan samu wani dan rauni kaɗan, amma sai dai ƙungiyar ta Napoli tare da mai horas da ita Luciano Spalletti sun bayyana cewar dan wasan ba wani rauni mai wato tsauri yake ɗauke da shi ba, wanda hakan ya bashi dama ya taka leda a wannan karawa. To fa in har za su ci gaba da kula da lafiyarsa suna bibiyan al'amuransa, Victor Osimhen da ina ga a wannan kakar zai iya zira kwallaye da suka fi 30 a wasanni da yake fafata ƙungiyar, in ya ci gaba da jan zaransa kamar yadda yake a daidai wannan lokaci. Abu mafi muhimmanci shine da nagarta da kwarewar dan wasa yana da amfani, amma samun mai horaswa wanda zai fito da iyakar iyawanka a duniya shine abu mafi muhimmanci, wanda shine abin da mai horaswa Luciano Spalletti ke tare da Victor Osimhen a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli a daidai wannan gabar. Ko shakka babu wannan dan wasa yana cin riba dangane da irin gudumawar da shi Luciano Spalletti ke kawo ƙungiyar, tunda mun ga irin rawar da ke takawa. Duk da akwai jerin 'yan wasa masu nagarta irin su Raspadori a benci masu jiran ko ta kwana da kuma Dan wasa Giovanni Simeone duk suna benci suna jiran kota kwana, amma rawar da Victor Osimhen yake takawa ya fi ƙarfin a ajiye shi a benci. Shi yasa ko da yaushe za ga ɗan wasan shine kan gaba a cikin jerin 'yan wasa da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Za mu jira mu ga karawar Napoli da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Eintracht Frankfurt, wasa na biyu da za a dangana filin wasa na Diego Armando Maradona a can ƙasar Italiya, domin ganin cewar an karkare wannan kara gabaki ɗaya. Tunda a halin yanzu hutun rabin lokaci aka tafi mintuna 45 za a iya cewa dangane da wannan kara, kafin kuma a mako ko a wata mai zuwa, a watan Maris, inda a nan ne za a fafata wasa zagaye na biyu. A nan ne za mu ga irin wato gudumar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli za su ci gaba da bayarwa dangane da wato wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Tuni mutane da dama suka fara sanya ƙungiyar ta Napoli a daidai wannan lokaci a cikin jerin kungiyoyi da ka iya lashe gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai saboda irin rawar da suke takawa, wanda ko shakka babu idan ka dubi bayanin yadda yake, ka dubi irin rawar da Napoli take taka a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, ta ba da tazarar maki 15 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan da ke mataki na biyu a wannan teburi. Dole ne ka bata dama a wannan gasa. Saboda me? Saboda irin rawar da jerin tawagar 'yan wasan ta suke takawa, tare kuma da fahimta da ke tsakanin 'yan wasa da mai horar da 'yan wasa Luciano Spalletti da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a daidai wannan lokaci. To idan ana maganar gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ƙungiya guda ɗaya wanda baka isa ka raba ta da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ba, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta ƙara tabbatarwa duniya cewar fa gasar cin kofin zakarun Turai, idan ana maganar gasar ne, babu ya ita. A daidai wannan lokaci Real Madrid karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da an samu cece kuce tsakanin magoya baya, ko shakka ba, musamman ma a wannan shafi, tunda na ga yadda wasu suka yi ta musayar yawu dangane da karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Wasu suna cewa Liverpool za su yi nasara, wasu suna cewa Real Madrid za su yi nasara. A farkon wannan wasa, mintuna 15 na wannan wasa gabaki ɗaya, a iya cewar wannan mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne. Kamar Real Madrid ne ta bata aron lokaci, ta ce mata ta yi abin da take so, yanzu ne daman ku. Kusan haka abin ya faru, dan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool fara wannan wasa sun fito karar a fili sun nuna goyon baya wa jerin 'yan wasan su. 'Yan wasan kuma ba su ba da kunya ba, sun taka rawar gani a wannan mintuna 15. Kanka ankar ana fara wannan wasa, dan wasa Darwin Nunez ya taɓa zare. Kankace mai kuskuren da Thibaut Courtois ya tafka, dan wasa Muhammad Salah ya amfani da wannan dama ya ƙara ƙwallo ta biyu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Tuni gwiwar magoya baya Real Madrid ya sanyi na cewar fa da alama yau kan fa babu kasuwa, abubuwa sun rincaɓe. Amma fa bayan wannan ƙwallo na biyu da Liverpool suka zira, na ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda na kwana biyu ban gani ba, dan kanka ankarar Real Madrid din ta fito ta fara kai hare-hare na ganin cewar ita ma ta samu wani abu a wannan karawa. Dan wasa Vinicius Junior cikin kankanin lokaci ya warware ƙwallo ɗaya. Kankace mai dan wasa mai tsaron ragar Liverpool shi ma a nasa ɓangaren ya tafka nasa kuskuren, Vinicius Junior ya ƙara ƙwallo ta biyu. Aka bi da bi aka tafi hutun rabin lokaci. Dan kafin hutun rabin lokacin ma Real Madrid ta samu damammakin da ya kamata a ce ta ma shiga gaba a wannan karawa, tunda dan wasa Robertson, wannan babban dama da ɗan wasa wato Rodrigo na Real Madrid ya samu, da ba din wato wannan yunkuri da Robertson ya ba, gaskiya da abin ya sauya a hutun rabin lokaci ma. Amma Liverpool ta riƙe, aka tafi haka, aka tafi hutun rabin lokacin a haka. Ana dawowa, kankace mai dan wasa wato Eder Militao na Real Madrid, saboda ƙwallo da ɗan wasa Luka Modric wato auno masa daga bugun kusurwa ya dasa ta da ka, 3-2. Kankace mai Karim Benzema ya zara kwallaye biyu, Real Madrid ta shiga gaba da ci 5-2. Shikenan ta tafi ta bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ba kowace ƙungiya ba ne za a zira mata kwallaye biyu a filin wasa na Anfield ta warware wannan kwallaye kuma ta dawo ta samu nasara wannan karawa. Wato ƙwarin gwiwan ta bai tafi ba, kwarjinin 'yan wasan ta bai tafi ba, har suka fito suka samu wannan ƙwarin gwiwa na ganin cewa sun mayar da martani dangane da abin da Liverpool ta musu. Karan farko kenan a tarihi da aka taɓa zira ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ƙwallaye biyar a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a filin wasa na Anfield. Wannan abin mamaki ne, dan mafi akasarin lokuta zaka ji magoya bayan Liverpool din suna cewa ai in dai gasar cin kofin zakaru ne kuma a filin wasa na Anfield ne, to suna da dama. Amma fa a daidai wannan lokaci masu riƙe da wato gasar na cin kofin zakaru ne, kuma za a iya cewa masu gasar ne ma suka dangana filin wasan, suka kuma kwaci, suka karɓi ƙungiyar ta Liverpool, suka mata dukan wa na kama tare da ba ta kashi a wannan filin wasa da wato na Anfield da ƙungiyar ta Liverpool ta karɓa ƙungiyar Real Madrid a daidai wannan gabar. Gaskiya Real Madrid ta cancanci yabo na musamman. Tun bayan wasannin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, Na ga karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a filin wasa na Santiago, wanda a wannan wasa Real Madrid bata zira ƙwallo ba. Na ga karawan wasannin da ta yi a baya bayan nan, wanda wasu wasannin yau ta yi ƙoƙari ba za ta zira ƙwallo ba, jibi kuma ta yi rashin ƙoƙari ta zira ƙwallo. Amma a wannan karawa, idan ka ɗauki wannan mintuna 15 ɗin na farko, sauran mintunan gabaki ɗaya na wannan wasa mallakin Real Madrid ne duka. Babu wani abu, babu wani bayani da za a gaya min wani daban wanda zan tsaya saurara. Waɗannan mintuna gabaki ɗaya Madrid ne ta mamaye wasan karankata kaf, ta casa Liverpool, ta doke ta a gidanta, kuma ta ɗauki wato wannan dama da take da shi na ganin ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a gasar na cin kofin zakaru, ta dangana da shi birnin Madrid a ƙasar Spaniya. Jerin 'yan wasan Real Madrid irin su Eduardo Camavinga, wanda ƙananan shekaru ne da su. Camavinga, ga ɗan wasa Vinicius Junior, ga ɗan wasa Rodrigo da Federico Valverde. 'Yan wasan, duk da cewar Real Madrid ta fuskanci wannan gwagwarmaya, duk da haka fa ba su ja baya ba, suka ci gaba da taka rawar gani. Duk da ɗaya daga cikin ƙwararrun 'yan wasan ta, David Alaba, ya samu rauni ya fita a wannan karan, aka mai gurbinsa da Nacho Fernandez, shi ma bai ɗaga ƙafa ba, ya ci gaba da bada tasa gudunmawar kamar yadda ya saba a duk lokacin da yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan wasa Luka Modric kan ma gaba ɗaya shekarar 37, amma yanda ka san yaro ɗan shekara 18 haka yake murza leda. Don wannan ƙwallo da ya karɓa daga hannun Fabinho ya kai wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wannan ƙwallo akwatin yadi na 18, ya ba dan wasa Vinicius Junior ya haɗa wa Karim Benzema ya zira wannan ƙwallo. Wannan kaɗai ya tabbatar maka da irin rawar da ɗan wasa Luka Modric yake taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan wasan ya cancanci yabo na musamman, wanda a daidai wannan lokaci, kamar yadda na faɗa, shekararsa 38 fa, amma kaga irin rawar da ke takawa. Liverpool a nata ɓangaren, idan ka dubi, ko ce kafin mu je kan Liverpool, dan wasa Karim Benzema dole ne shi ma mu yi maganarsa tare da Vinicius Junior. 'Yan wasa ne wanda a mafi akasarin lokuta, musamman ma wato Karim Benzema, in dai baya nan ko Vinicius Junior baya iya yin komai. Kawai da yana taka ledan ne don ya taka, amma dan wasa Karim Benzema shine kashin bayan ƙungiyar ta Real Madrid, musamman a ɓangaren zira ƙwallo a gaba. Dan wasa ne mai matuƙar muhimmanci. Ga masu sukarsa kuma dan cewar baya zira ƙwallo a gasar cin kofin zakaru, gashi ya mayar da martani a lokaci mafi muhimmanci a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu jira mu ga shin yane ne abin zai kasance wa Real Madrid a filin wasa na wato Santiago Bernabeu a watan Maris mai zuwa. Idan ka duba ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kuwa, duk da cewar a baya bayan nan ana yabanta na irin rawar da ta taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, irin rawar da ta taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma ni kawai dai na shiru ne. Ba wai dan sun gamsar da ni da irin rawar da suka taka ba, kuma ba wai dan sun ba da gudumawar da ya dace a ce sun bayar ba, amma me sai dan kawai nasarar da suka samu da ƙwarin gwiwa da jirin 'yan wasan Liverpool din suka samu. Kuma a wannan mintuna 15 na farko mun ga wannan ƙwarin gwiwa, mun ga kuma wannan nasara da suka samu na ganin cewa sun farfado da ƙarshe su a wannan kakar, wanda hakan ya sanya suka zira ƙwallaye biyu a gaban Real Madrid. Amma abin da nake gani shine kamar 'yan wasan Liverpool din sun dan wato sake jikinsu bayan sun zira waɗannan ƙwallaye biyu, na ganin cewar haba, mun zira ƙwallaye biyu, bari mu dan tare gida kawai a tafi hutun rabin lokaci, sai an dawo kuma mu ga abin da zamu iya, ko mu ƙara ƙwallo ko kuma mu ci gaba da tare gida. Idan ma har za su zira ƙwallo, bai fi su zira ƙwallo ɗaya ba. Amma Real Madrid ta ki amincewa da wannan, ta dinga kai hare-hare har sai da ta zira ƙwallo, ta ƙara zira ƙwallo ta hannun Vinicius Junior kafin a tafi hutun rabin lokaci 2-2. Gaskiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool har yanzu akwai sauran gyara. Bangaren baya har yanzu akwai sauran gyara, duk da Virgil van Dijk ya dawo tsakiyar fili, duk da ɗan wasa Bajcetic ya shigo cikin tawagar yana ba da tasa gudumar, amma har yanzu akwai sauran aiki. Fabinho fa shekaru sun ja. Liverpool tana buƙatar sabbin 'yan wasa a tsakiyar fili. 'Yan wasan gaba Cody Gakpo, Darwin Núñez da kuma Muhammad Salah. Ko dan wasa Muhammad Salah tare da Darwin Núñez sun zira ƙwallo, amma Cody Gakpo kaman ma babu shi a filin. Duk da ɗan wasa Firmino yana benci, dan wasa Diogo Jota yana benci, amma duk da haka mai horo Jurgen Klopp bai wani yunkuri na ganin cewa ya sanyo ɗaya daga cikinsu akan lokaci ba. Kuma abin da ba zan taɓa fahimta ba shine bayan da za a ce dan wasan Robert Firmino yana da lafiya, wai in ajiye shi a benci, musamman ma a cikin wannan ƙungiya ta Liverpool. Ba zan taɓa amincewa da wannan ba, kuma ba zan taɓa fahimtar dalilin da ya sanya mai horaswa wato Jurgen Klopp ya ajiye dan wasa Firmino a benci ba, duk da cewar shi din ma dan yi fama da rauni a kwanakin baya bayan nan, amma irin waɗannan wasanni su ne wasannin da Firmino yake nuna iyakar iyawansa. Liverpool dai a wannan karawa, ko shakka babu, Real Madrid ta mayar da ita makaranta ne, ta sake karantar da ita yadda ake buga ƙwallon kafa, kuma ta sake karantar da ita cewar gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai nata ne ba na kuwa ba. Real Madrid a wannan gasa fa sai Allah kawai. Za mu jira mu gani a wannan kakar idan har suka lashe wannan gasa. Kamar yadda na faɗa a shafin TikTok, kawai mayar da sunan gasar ma Real Madrid gabaki ɗaya ma fi sauƙi, dan shine kawai abin da ya dace, dan sun mayar da gasan kamar filin wasa da suke zuwa su abin da suke so, wanda ina ganin Wannan abu ma da suka yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wato Florentino Perez yake ƙara matsa lamba na ganin cewar an kawo gasar cin kofin Super League, an fara amfani da shi a daidai wannan gabar, saboda irin rawar da 'yan wasansa suke taka a gasar da cin kofin zakaru. Kuma yana ganin cewar kuɗaɗe da ƙungiyar su take samu ya kamata a ce tana samun abin da ya fi haka, saboda irin gudumar da suke bayarwa a wannan babban gasa. Kamar yadda ya bada misali, a mafi akasarin lokuta Real Madrid a kuɗaɗen da take samu a gasar cin kofin La Liga sai ta yi wasanni 5 kafin ta samu irin kuɗin da take samu a rana guda a wasannin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Saboda me? Saboda magoya bayan Real Madrid sun san muhimmancin gasar, kuma sun san gasa ne wanda ke ɗauke da tarihi tattare da ƙungiyar, shi yasa ko da yaushe suke son kallo. Amma wannan tattaunawa ne na wurin nana, za mu dubi wannan bayani na Super League a 'yan tattaunawa masu zuwa. Amma ko shakka babu, Real Madrid dai a daidai wannan gabar ta casa Liverpool kuma ta doke ta da ci 4-2. Za mu jira mu ga yadda wasan zai kasance kashi na biyu da za a fafata a filin wasa na Santiago Bernabeu. A ranar Laraba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Club Brugge, ita ci kwance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto, za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan a karawan da za su yi. Duk da mun ga yadda ita ma ƙungiyar ta Inter Milan ta haye rijiya da baya ta dangana zagaye na gaba a wannan gasa, yayin da ta samu nasarar fitowa daga rukunin da ke ɗauke da jerin kungiyoyi irin su Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a wannan gasa na cin kofin zakaru. Inter Milan dai zamu jira mu gani tare da mai horaswar ta, shin menene za su kawo cikin wannan karawa. Kazalika Manchester City kuwa za ta barje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig a wannan karar da za su yi wasan zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. To, ga Manchester City, ga RB Leipzig. Zilib Manchester City za ta dafa fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru, gasar da har gobe bata lashe ba, duk da cewar a gobe ne za su fafata wannan wasa a ranar Laraba. Za mu jira mu gani tare da fitaccen dan wasan ta Erling Braut Haaland, wanda a iya cewar dan wasan fatini asirin sai tonu. Jerin kungiyoyi sun gano wato na kasansa, kuma suna nan suna amfani da wannan nakasu nasa na ganin cewar sun samu sun hana shi taɓuka abin da ya saba taɓuka a kowane wasa, tunda a kwanakin baya bayan nan kwallaye da dan wasa yake zirawa sun dan ragu. Hakan ya sanya ake ganin cewar kungiyoyi sun fahimci irin abin da Manchester City take yi na ganin ta ba dan wasan ƙwallo. Amma fa shi ma fa Erling Braut Haaland da nasa, ya kamata a ce a duk lokacin da yake taka leda, in ya ga dan wasa Kevin De Bruyne da ƙwallo, ya san irin amfani da zai da wato kofofi da zai gani a cikin kowane ɓangare na ɓangaren tsaron baya na kowace ƙungiya, na ganin ya san wurin da zai shiga. In ya ga ƙwallo a hannun Bernardo Silva, ya kamata ya fahimci cewar zuwa zai su buga, ba wai zai ta guje-guje bane. Amma ko da yaushe Erling Braut Haaland, in ƙwallo tana kafan Kevin De Bruyne, wannan gudun zai, in ƙwallon tana kafan Bernardo Silva, wannan gudun zai, in ƙwallon tana kafan Kyle Walker, wannan gudu zai, Corey Conway, duk abu ɗaya ke, Rodri, duk haka abu ɗaya ke. Baya dawowa na ganin cewar shi ma ya fahimci abin da jerin 'yan wasan suke sanyi, na ganin shi ma ya bada tasa guduma. A duk lokacin da Manchester City ba ta da ƙwallo fa, Erling Braut Haaland ba shi da amfani, sai dai idan har ta samu ƙwallo ne kawai dan wasa yake da amfani. Nan ma idan an shiga akwatin yadi na 18 sai a neme shi a haɗa masa ya zira. Amma yanzu ƙungiyoyi sun fara gano lagonsa, wanda hakan ya sanya a baya bayan nan baya zira ƙwallo kamar yadda ya saba. Za dai mu jira mu gani. Josko Gvardiol yana nan yana jiran dan wasa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ta Manchester City a wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, duk da dan wasa ne wanda ya fice a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. A daidai wannan gabar za mu jira mu gani shin zai iya dakatar da Erling Braut Haaland ko a'a Erling Braut Haaland zai masa abin da wato Lionel Messi ya masa a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa dangane da wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%. Sai an jima.